أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a ta uku a cikin watan Ramadan, 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 29 ga watan uku miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in sahha shekara 2024. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Muslim Foundation da ke nan GRA cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara. Mun kwana aya ta 34, za mu tashi aya ta 35. Faɗin Allah ta'ala, ina jin da hudun nan kuma ban mu fassara ta ba ko? Aya ta 20 a 34, wa idh qulna lil mala'ikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Minti 3 ya isa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wadhkur, ka ambata ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idh qulna lil mala'ikati, lokacin da muka ce wa mala'iku, wa min bainihim iblis, cikin su akwai iblis shedan yana rayuwa cikin su, wa laysa minhum, amma shi bai zamo daga jinsin su ba, wa kana min aljinni, ya kasance cikin jinsin aljannu. Fatanawalahul amr, sai zan umarnin da Allah ya ba mala'iku ya hada hadda shi. Usjudu, mun ba su umarnin cewa ku yi sujada li Adam, ga Annabi Adam, sujudu tahiyyatin, amma wannan sujada ta gaisuwa ce, bil inhina, za a sunkuya. Kuma wannan sujada ta faru bi amrillahi, da umarni daga Allah. Ba don tana umarni daga Allah ba, haramun ne a yi ma wani sujada. Fa hiya ibadatul lahum, tunda ta zama umarni daga Allah sai ta kasance ibada gare su. Wani zai iya tambaya ya ce, to ai ƴan uwan Annabi Yusuf ma sun taɓa mai sujada. Wa sujudu ikhwatu Yusuf lahu, kuma sujada da ƴan uwan Annabi Yusuf sun kai mai, inna ma hiya bil adati, ta zama a zamanin su al'ada ce, wala ithma alaihim, babu zunubi a kansu, fiha, a cikin yi mai sujada don gaishe shi, shi Annabi Yusuf. Idh lam yakun hunaka nahyun anha, domin a wannan lokaci hani babu shi, bai zo ba.
Wanda zai nuna an hana su yi mai sujada. Walamma ja al-islamu, amma bayan musulunci ya zo, abdala zalika, ya ɓata wannan, ya lalata a yi ma wani sujada da sunan girmamawa. Bisalami, musulunci in ya ce kar a yi kaza sai ya kawo madadin shi. Bisalam, sai musulunci ya kawo sallama: assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita sallama tana da gaba biyu, a ɗaya, biyu, uku. Kowace gaba tana da gwargwadon ladarta. Amma dai Allah ta'ala ya ce: wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsan.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
To, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, duk lokacin da aka gaishe ku da gaisuwa ta darajantawa, gaisuwa abu girmamawa zuwa gare ku, gaisuwa ta musamman, bi tahiyyatin, to fa hayyu bi ahsana minha, kuma yadda gaisuwar da wadda ta fita. Ma'ana, in mutum ya ce assalamu alaikum, ya tsaya gaba ta ɗai, ka ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullah, kuma ka iya wa barakatu. Illa da goma goma ga kowace gaba. In ka wuce ga gaba ta biyu ka samu 20, yana da 10. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai ka cika gaba ɗaya gaɓoɓin guda uku. Amma fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, ko kamar mai yadda ya ma. In ya ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa alaikum assalam, shine aw rudduha din. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin sallama babu ta'ala. Masu cewa wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, bai zo ba, babu ta'ala a ciki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Fala yajuzu li ahadin, don haka bai halatta ga wani mutum ɗaya, an yanhaniya li ahadin, ya sunkuya ga wani, fi tahiyyati, don gaisuwa, linahyihi alaihi salam, don manzon Allah mai tsira da aminci ya hana. Wa an zalika bil itlaq, yayi hani ga duk abin da ya shafi wani abu na wato yin sujada ko sunkuyawa, wato yanke ko sake, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Fasajadu, mala'iku suka yi sujada, illa Iblis, sai Iblis. Huwa alamun a'jami, wannan suna na Iblis ba larabci ba ne, alamun wato suna ne ajami. Fala wato fala yansarifu, ba a ainihin baya ɗaukar tasrifi, wato na ilmu tasrif. Wa huwa Abul jin, shi uba ne ga aljannu. Fal istithna'u munqadi'un, wannan istisna'i abin yankewa ne, munqadi'i ne. Aba ai imtana amina sujudi, Iblis sai ya ƙi yayi sujada, wastakbara, ya girman kai, takabbara, wa qala, ya ce ana khairun minhu, ni na hishi. Jiya mun karanta da ku Ibnu Kathir ya ce cewa yayi ana nariyun wa hadha dinniyun, ni ka halice ni daga halshen wuta, shi kuma daga tabo laka. Saboda hakan ga ai yadda wuta take wa ƙasa ta ƙone ta, ta lalata ta, don haka na hishi. Wa qala ana khairun minhu wa kana min al-kafirin. Allah ya ce ya zama cikin kafirai fi ilmin lahi, a cikin ilimin Allah. Allah ya kaddara mai zama kafiri. To, wa qulna ya Adam.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna ya Adam, Allah ya ce sai muka ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka. Uskun wa zawjuka ya isa a ka'idar Larabci, amma sai aka ce anta wa zawjuka. Anta din ne ta'kidun lidhamiri almustatir, wato ƙarfafa zance ne ga lamiri wanda yake abin ɓoyewa. Ya Adam uskun, Ka zauna, anta kai ɗin ba wani ba, an gane ko? Wa zawjuka, da kai da matarka Hawwa'u, bil maddi, ana karanta Hawwa'u da madda a ja sauti. Ku zauna aljannata, cikin gidan aljanna, wa kula minha, ku ci cikin gidan aljanna, akalan ragadan, ci yalwace, ai wasi'an, wanda ba a hana, wala hajara fihi, ba za a sha makance ku a ce kar ku ci ba. Haythu shi'tuma, duk inda kuke so da abin da kuke so ku ci a cikin gidan aljanna. Wala taqraba hadhihi shajara, amma ga wata itaciya ita kaɗai kar ku ci, kar ku yi kusa da ita, balle ma ku ci. Ɗabi'ar ɗan adam, duk abin da bai san me a ciki ba, to ya yi mai da hankali gare shi. Ɗabi'ar ɗan adam, duk abin da aka ce kar ka je wurin, kar ka taɓa, kar ka yi, to ɗabi'a ta da zuciya ta shi ɗan adam so ya kai ya gashin bari in yayi me zai faru, bari yayi ya gani me zai faru. Sannan da za a kawo mutum kuloli na abinci guda 10, sai a buɗe guda tara, sai a bar guda rufe. Kuma wadda aka bari rufe tsohuwar kula ce, ta gaji, ƙazamar kula ce, amma dai an ƙi buɗewa. Amma ga kuloli tsadaddi duk an buɗe. Nan ya ga farfesun cow tail da cow leg, nan ya ga dambu na nama, ko nan ya ga dambun kihi, nan ya ga soyayyar kaza, nan ya ga kaza, duk ga su buɗe, ya ga abin da a ciki. Mai gida ya zo ya bubbuɗe mai taranga, sai ce ina zuwa, bari in zo. Kamin mai gidan nan ya dawo, zai sauri ya ce sai ya gami a cikin tsohon kular ga. Musamman sai ya buɗe. Yana yiwa da tun kanzo ne an kai da salad ko da tafasa. Sai ya buɗe, sai ya tsuke shi, ashe ma shirme a ciki, gara waɗanga da an buɗe. To an ce ku ci komi a aljanna da kai da matarka Hawa, amma ga wata itaciya banda ita. To duk sai hankalin sai ya koma gare ta. Za a ga mutum ma wani lokaci yana da mata huɗu, amma in ba ya ji tsoron Allah ba, ya kai zuciya nesa, ta waje ka bashi sha'awa. Kuma cikin hudun nan yana da fara doguwa, yana da baka doguwa, yana da ƴan lukuta tuttuƙa, ka gane, yana da wada ko guntuwa, ko wace kala yana da. Kila ma waɗanda a gida sun yi wadda yake kallo waje komi, amma in ba Allah ya tsare ba, sai shedan ya ƙawata mai wagga ta wajen. To ɗabi'a ɗan adam, in an ce kar ka yi, to kuma shi Allah duk abin da bai son a yi, hanin na da tsanani, ba cewa yake kar ka je wurin ba ko kar ka yi, cewa yake kar ka yi kusa, kar ka yi kusa. Sai aka ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku yi kusa da ita, fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zama cikin mutane azzalumai. Ai bil akli, da ci, minha, wa hiya hinta. Nan duka ƙoƙarin malamai ne, wasu suka ce alkama ce, an gane ko, awil karam aw ghairihima, fatakuna ay fatasira min adh-dhalimin. Duka dai malamin da zai ce maka kaza ne kaza ne, a'a, shi dai Allah ya ce shajara, kuma ba a samu daga manzon Allah ba ya ce itaciyar kaza ce, an gane ko? In kuka ci za ku zama cikin azzalumai. Menene ma'anar azzalumai? Al'asina, wanda za su riƙa yin sabo. In ba ku ci ta ba, kenan ba ku ba sabon Allah. Cin ta shine zai zama a cikin jinin jikinku, sai a kwarara muku sabon Allah a ciki. Ma'ana ba kai ba, zuri'arka da bai ci ba, to ai zuri'a ta babu mai sabon Allah. To amma Allah ya riga ya tsara, da ba a yi haka ba, suwa za a sa wuta? To Allah sa nan babu rabon wuta. Da matanmu, da ɗiyanmu, da iyayenmu, da almajiranmu, da masoyanmu, Allah ka sa ba wuta ba ta da rabo ciki. Allazina wada'u amra Allah fi ghairi mawdi'ihi, azzalumai su ne da suka dora wato umarnin da Allah ya ba su ba bagiransa ba. Wa asalin zulm, abin da a asalin zalunci, wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ka dora abu inda bai dace ba. Allah ya tsare mu. To menene gaba? Fa azallahu ash-shaytan.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Na'am.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To, shedan sai ya matso su, tunda an fara ba su umarni da kuma hani. Fa azallahuma shaytan, ay iblis adhabahuma, sai zo ya tafiyar da su, ya gusar da su, ya talalabantar da su daga makircin da ya shirya musu don su bar gidan aljanna, don an ɗauke su an sa su cikin jannatul ma'awa. Dama aljanna akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul firdaus, akwai jannatu adnin, an gane ko? Ga sunan dai. To suna cikin aljanna da ake ce ma jannatul ma'awa, aljanna wadda an makoma. To Allah ya riga ya sa su ciki, kuma ya kaddara shedan zai fisge su su ci wannan itaciya, su yi laifi a fidda su. To amma tunda aljannar da aka sa su dama aljanna ce ta mi ma'awa, matattara, makoma, inda ko ka tafi zaka dawo. Yanzu gidanka wato ma'awa ɗinka ne, duk inda ka je zaka dawo mai. Ko ka yi tahiya ka je umra, ko ka je aikin hajji, ko ka je cirani, ƙarshe ina zaka? Zaka dawo nan, nan ne matattara domin ka huta, domin ka yi bacci, domin ka kusanci iyalinka. To shikenan shaidan ya talalabantar da su. Wa fi qira'atin fa azalahuma, a wata qira'a aina hahuma, sai ya gusar da su. Fa azallahuma ash-shaytanu anha, ay aljanna, shaidan ya raba su da aljanna bi an qala, ya ce masu hal adullukuma ala shajaratil khuldi, shin ba za ku so in nuna muku wata itaciya ta dawama ba, duk wanda ya ci ta bai mutuwa, zai dawama har abada? Yanzu nan cikin mu duk wanda an ka ce ma ga wani abu in yayi ba shi ba mutuwa, to da kaga tururuwa wurin yadda mutane za su yi dadafi, wato su taru, kowa yana so ya yi wannan abin ko ya mallaki wannan abin da ba a mutuwa. Wa qasamahuma billahi, yayi masu rantsuwa da Allah, innahu lahuma laminan nasihin, shi mai tausayin su ne, ita ce nasiha an shi tausayin su yake yi, baya son a ce wata ran sun mutu ba su cikin ni'imar da suke ciki. Fa akala minha, sai suka ci daga itaciya. Fa akhrajahuma mimma kana fihi minan na'im, sai fidda su ya raba su da abin da suka kasance cikin shi a da na ni'imomi. Wa qulna habitu ila al-ardi, muka ce da su punishment naku ku sauka zuwa duniya. Ai antuma bimashtamaltuma alaihi, da ku da duk abin da tsatsan ku ya kunsa, min zurriyatikuma, na zuri'arku, ba'dukum, haka ne ko, ba'dukum li ba'd, ai ba'du zurriya, sashen zuri'arku, li ba'din adu, zai riƙa kiyayya da sashi. Ashe shine Allah ya tabbatar muna, mutum ya kama mutum ya yi kidnapping ɗine, ya ce sai an bashi kuɗin fansa, ya ɗaure shi, ba ƙiyayya ba ce wannan? Haka kurin mutum bai taɓa ganin ka ba, labarin kai ka ji, amma sai ya ɗauko ƙiyayya ya azama, sai ya ɗauko ƙiyayya ya azama. Wata rana wani almajiri na yana wani wuri zaune, mahadacin Ƙur'ani ne, kawai sai wani ya wuce ba ni ba, sai ji wani ya ce, "Kun ga Umar Hassan can?" An ce faɗin rai gare. Wallahi wannan abin bai shekara ba. Ce a'a, sai in ji guda ce, ai kai ko baka san Malam Umar Hassan ba, shi dai baya shiga sabugarka, amma dai gaskiya baya da faɗin rai, kuma yana da sakin fuska da nan nan da mutane da kaza, shi dai yana gefe, almajiri nan. Sai ce, a kai ƙarya ka kai, baka san shi ba ne. Shikenan sai wannan almajirin nasu ya ce, kai da Allah bawan Allah, kai ka san Umar Hassan? Sai ce, ba ga yana ya wuce ba. Sai ce, to wallahi ba shi ba ne. Ya ce wallahi shi ne. To wancan shi ma ya san Umar Hassan. Ya ce wallahi ba shi ba ne. To kaga a taƙaice wanga bai san ni ba, Gusau yake amma bai san ni ba, bai taɓa wata mu'amala da ni ba, amma yana rantsuwa cewa ina da faɗin rai, ina kun fahimci magana ai. To kaga shi me kai shiga wannan ƙiyayya cewa eh ƙiyayya ce. A da yawa mutane in ka zo kusa da su, yadda kake ɗauka su ba haka suke ba da yawa, saboda shi wani ba haka kurin zai zo ya ta dariya saman titi ba. Sannan akwai wanda shi a shibi ne, ɗan biɗa yabo, Ko ka damu da shi ko baka damu da shi ba, sai ya shiga sabga ka. Akwai wanda kuma in dai ta haɗa ku ayi, in bata haɗa ku ba ka yi ta ka yi tashi. Kuma wannan shine daidai. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yanzu kai nan kowa ya ji da shi nika magana. Wani na can yanzu abin da yake faɗi a kanka wallahi ba haka hake ba, kun bai san ka ba, kun bai yi mu'amala da kai ba, kuma zai rantse ya ce kaza. Wani abu ya taɓa faruwa, ila in na faɗi Sheikh Dr. Tukur Sani Jangebe in ya ji zai tuna. Wata rana wani yana mai yankan aka yi cikin Gamma House, sai aka sa tafsirin Sheikh Dr. Tukur Sani Jangebe wanda ake sawa na maimaici, ina jin lokacin 11 kuke sa shi ko ƙarfe 1. Shikenan ana jin tafsirin ga, sai mai yankan aka yi bai san waye kawai yankan aka yi, sai ya ce, "Ka ji malamin ga yana tafsiri fa kamar shi an manzon Allah."
Subhanallah.
Kaga nan yabo yayi kenan, yana jin daɗin tafsirin Sheikh Dr. Tukur Sani Jangebe. Sai ce amma fa bai tsoron Allah. Masinjojin da a wurin suna son su gaya za ta kaya. Yana ma Dr. Tukur Sani Jangebe yankan akai fa, kuma yana son ya ɓaran ma akai ne, bai san shi ba. Sai dokta ya ce mai, halan ka san shi? Ya ce ƙwarai ku. Ya ce to me yasa ka ce mai tsoron Allah? Ya ce ai kai ko malamin Allah ka sayan talkamin 10,000 lokacin jebi ne. Ya ce talkamin 10,000 ya sayi da kuɗi ne, da yawa sun san an yi wannan. Sai ya ce ah, shi malamin Allah bai sayan talkamin 10,000. Ya ce ah, talkamin 10,000. Sai ce ai shi yasa yanzu ma ni in dai ni ne da an kunna karatu ne sai in kashi, kuma wanda ya kawo yanka aka yi shi din ne. Sai da ya gama ma dokta yankan aka yi, ya biya shi har da ƙari da kyautatawa, ya tashi. Yana tashi sai wani ya bi shi ya ce kai bawan Allah, kai ka san Dr. Tukur Sani Jangebe? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce to shine ka yanke ma kai. Ai da ya ƙara mariga ta iska. Ina ta kun fahimta. To mutum ya iya baki ne. Idan dokta ya ji ya san an yi haka. To akwai lokacin da shi kuma majalisa ce ana zaune. To sai ɗaya ya waiga ya waiga, sai ya ga guda cikinsu bai zo ba. Ashe tsegumi zai yi, ashe wanda bai zon ba uwa ta yi mahaihiya ta ita ce za ta wucewa. Kawai sai ya ce kun ganta can? Ce ya ce uwa wane ce. Akwai tsegumi, shagen tsegumi, akwai yawo da tsegumi. Ashe sadda ya fara ɗan ɗanta ya zo, yadda ka game makura mai magana ɗin nan bayana, ashe ya zo ya tsaye bai san yana nan ba. Shi kuma sai ya sha jinin jiki ne, duk wanda annan ya ga cewa wanda aka magana kai ne ga yana ya zo, shi kuma bai sani ba, ya ku buɗe littafi. Ai tsegumi gare ta, ba ta da aiki sai kaza. Ce an kai shiru. Ya ji dai ba wanda ya riƙa mai, sai ɗan haka. Sai ya ga ashe ɗan ɗanta ne an bani, sai ce ko da yake ban ga laihinta ba, haka nan nima uwata take. Dan ya yi mai sauƙi. To yanzu ko kai ne me za ka ce mai ya zaga har da uwa tai? Wallahi mu iya bakin mu. Mu iya bakin mu. Ba watan bai shi ba. Saboda haka in baka iya ba sai kai baran ma, wata ran sai kai sara da mutum sama. Wani an ce mai kakkai sara da mutum sama, sai ce ya faɗo, ya faɗo don ubansa. Ashe bai san ana mai inkiya ba ne cewa wanda kaka magana kai ne fa ya zo. Yana kuma jinka. Allah ka shiryar da mu. Don haka ƙiyayya wata abu ce wanda bai son ka, duk abin da za ka yi na alkhairi bai gani, bai faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makir. Allah ka tsare ni daga khalil mai masoyi badadayi amma mai kulla min sharri da makirci. Yana nan idon sana kiyayata, kunnuwan sana kiyaye da ni, in na yi aikata alheri bai yaɗawa, amma da na kuskure na yi ba daidai ba, ko rediyo wanga na su Malam Yakubu bai kai shi yaɗawa ba. Ai rediyo mai jini haɗari ne. Ce da ɗumi-ɗumin su labarai kenan. Ce me ya faru? Ce ai mutumin ya kira ruwa, ai ya aikata kaza. Don Allah mu daina ba da labarai da ɗumi-ɗumin su, ko da a gidan rediyo ne. Sai mun tace, mun tantance. Malam Yakubu. Galibi su labarai da ɗumi-ɗumin su.
Ba a balancing. Idan aka ji daga ɓangare, a jiyo daga ɓangare shi Allah baya. Idan aka faɗi magana kan wani, to ku nemi jin ta bakin shi kamin ku faɗi labari. Mu ko yanzu da ɗumi-ɗumi, ku gara ma gidan rediyo da 'yan jarida bisa ga 'yan social media. In ka ji abin da manzon Allah ya faɗi cewa hal yakubbu nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Allah sai ka da 'yan social media galibin su ba abin da ke kifar da huskokin mutane a wuta ko akan sasannin jikinsu a cikin gidan wuta irin girbe-girben harshen su. Haka ne ba da labari da dumi-dumi. Galibi sai ya halaka kai. Ɗaya ka ji labari. Sannan kuma dole sai ka yaɗa labarin shiri. Ka yaɗa na alheri mana. Sharri wurin yaɗa shi ma sai ya zama ka tallata sharrin ga wani. Yaɗa shi ne wurin tallata shi sai ya zama lokacin ma wani bai san me aka nan ba, sai ya tambaya a faɗa mai sai je. An kamo wasu 'yan mata aka kawo su hizban mu, me suke yi? Aka ce maɗigo, kuma dukkan su na jin budurwai. Suna so su yi musu. Muna da hanyoyi da muke bi. Sai gashi suka tabbatar min a gabana cewa ita wadda ta koya ma ɗaya ta ce ita bata san me ake ce maɗigo ba. Yawan faɗi ne da ake yi. Tana ji ana maɗigo maɗigo, sai ta ce a anguwarsu tana da wata da ake ce ma uwar ɗaki ko. Sai ta ji ta ce mata, wani Allah wani a maɗigo. Sai ta ce mata, ke ina kin ka ji wa kalma? Ta ce kaza kaza. Sai ta ce mata, ai kin ji abin da amma maɗigo ke ji ke ji ke ji ke ji, ba zan yaɗa ba ni ma kada wani ya koya ta. Ita ko ta ce daga sanda an kai mata bayanin abin da amma maɗigo, sai ta ga tana son ta gwada. Sai amma halin gwada ba. Ta gwada, sai zan ta koya ma wasu sauransu. Da uwayensu sun zo suna kuka da idonsu. Suna kuka iyayensu da idonsu. ‘Yan mata ƙananan yara. Sun zai baka takaici. So da haka akwai abin da ma yawan faɗi shi bai da fa'ida. Akwai wanda ya taɓa ce wani ya sa ku malamai ba ku yawan wa'azi kan luwaɗi, ba ku yawan yi kan maɗigo. Na ce yawan yin magana kansu kuma ƙara tallata su ne. At the same time ƙara tallata su. Wani sai ce wani a haka nan ma, wani ma ya je ya tambaya. In an mai bayani ya ce bari ya tambaya ya ji aka ce. Allah ya tsare.
Amin.
Ba'dukum li ba'din aduwwun min zulmi ba'dikum ba'da. Sashen ku zai riƙa cutar sashi. In ba cuta da zalunci ba, mutum ya samu ma wannan kalin Hausa ya busar da shi ya haɗa da citta ya sayar a matsayin citta. Ai zalunci. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da tabbata a cikin duniya, ai mawdi'u qarar, wurin dan zama ne. Wa mata, ba a daɗewa ciki ne. Wa mata, kuna da ɗan jin daɗi cikin zaman duniya. Ma ta tamatta'una bihi min nabati hako, abin da za a ɗan jiyar da ku daɗi na tsironta, ila hinin, zuwa lokaci. Hinin ɗin nan ai waqata in qida'i ajalikum, zuwa lokacin da za a karɓi rayuka. Duk daɗin da za ka ji yana da lokaci, has limitations. Za a cimma lokacin da ka cinye rabon ka na duniya, sai daga kai sai aiki, za a koma mahalicci. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalima.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Sai Allah ya kimsa ma annabi Adam sanin wasu addu'o'i. Kalimat a nan jimloli wayanda zai faɗi a matsayin addu'a wanda ya saba ma Allah da ci dace. Alhamahu iyaha, Allah ya kimsa mashi waɗannan addu'o'i. Wa fi qira'atin, a wata qira'a bi nasabi Adam.
Zai zama nan an ce fatalaqa Adamu, Adamu shine fa'ili. An gane ko? Wata ƙira'a kuma a yi nasaba ga Adama, fatalaqa Adama min rabbi, sai zama kalimat ɗin su ne fa'ili. Kalimat ɗin, waɗannan addu'o'in su ne fa'il, su ne ainihin wato suka zo ga Annabi Adam. Ai ja'atu, kalmomin ne na zo gare shi, ko jimlolin ko addu'o'in. Wa hiya rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Sai zama in an yi nasaba ga Adama, Adama sai zama shine maf'ulun bihi. Rabbana, ya Ubangiji mu, zalamna anfusana, mun cuci kanmu, ka ce kar mu ci, mun ci itace. Wa in lam taghfir lana, in baka yi mana gafara ba, wa tarhamna, ka tausaya mana, lanakunanna min al-khasirin, za mu zama cikin hasararrun duniya mu da lahira. Al'aya, wannan addu'a ta zo a matsayin aya. Fada abiha, Annabi Adam yayi addu'a da wannan kalmomi. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubar shi, mimma la yaliqu bi maqamihi ash-sharif, domin ya aikata abin da bai dace da matsayin shi ba, matsayi ko maɗaukaki shi Annabi Adam. Wa qad bayyana fi mawdi'in, a wani wuri Allah ya bayyana cewa annahu akalaha, Annabi Adam ya ci wannan itaciya ne wa huwa nasin, yana mai mantuwa, ya mance ni an hana shi. Dama sunan ɗan adam kenan insanun, sumiyal insana insanan li kasrati nisyani. An ce ma ɗan adam insan saboda yawan mantuwa shi kenan, al insan halitta mai yawan mantuwa. Wal ismatu la tantafi ma'an nisyan. Tunda annabawa suna da ismatu, Allah ya ce ya tsare su daga saba mashi. To tunda da mantuwa ne, wala qad ahidna ila adama min qablu fanasi. Tunda da mantuwa ne, to mantuwa kuma ba ta kore mai isma ɗin nan. Kuma Allah ya ce wala ismata illa lil anbiya. Babu tsarewa daga aikata zunubi in ba ga annabawa ba. To har yanzu dai wannan isma tana nan, domin Allah ya ce fa nasi, mancewa ya shi. Wa ma'a zalika uqiba bil khuruj, amma duk da haka, duk da mantuwa ne, sai da aka yi mashi punishment bil khuruj min aljanna, aka fidda shi daga aljanna. Ala haddi, bisa wata ƙa'ida ta usul, cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Ma'ana hasanatul abrar, babban mutum in yayi wani abu yana nufi yayi abu mai kyau, ko ƙaramin mutum in yayi abu yana nufi ya aikata abu mai kyau. Sayyi'atul muqarrabin, wanda abbabba na koli shi a wuri ne ya muna. Ba ku gane ba. Yanzu akwai wanda in aka ce fi sabilillahi ana neman taimakon masallaci, sai ba da ₦100. Ya yi ƙoƙari ko bai ba? Akwai wanda saboda zama ne mawadaci, saboda zama ne shugaba, saboda zama ne masaraki, saboda zama ne mai kuɗi, in ya ɗauki 100 ya bayar, ya yi ƙoƙari. To su annabawa muqarrabuna ne, makusantan Allah. Saboda haka akwai abin da mu abrar, mutanen kirki, ba mu kai matsayin su ba, in muka yi sai a ɗauke shi hasanat gare mu, kyawawan ayyuka ne gare mu. Su ko in suka yi ba su yi daidai ba. Ba ku gane ba har yanzu. Sallar dare a wurin manzon Allah shi ba nafila ba ce. Shi manzon Allah sallar dare, qiyamul layli, tahajjudi, sallar dare wajibi ce ga manzon Allah, farilla ce ga manzon Allah. Amma mu ba
Sunna.
Sai in baka yi ba, baka yi laifi ko? To da manzon Allah sai ya ibin umurni ya yi sallar dare, ya muna na ko bai muna na ba? To hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Kun fahimci magana? Idan gayi ya yi ma wata ciki, ba inda za ya ba. In kuma za sai ce wallahi na dai kunya ne. Amma an ka samu shugaban limamai na jiha ya yi ma wata waduri, ya yi ma wata juna biyu, shi sha zai ana ji kunya ko wani gari zai. To me yasa duk ba aiki guda sun kai ba? Saboda matsayin ba guda ba.
Saboda kima da suka cewa Allah ya ce annabi ya ce, kun gane?
Na'am.
To so da yawa ko tuƙi ka kai sai kai aron hannu, haba za ka mala hadda ko. Amma akwai wanda da ya aron hannu in wani zo ga sa ce alihir Allah ya zai na ɓacin ka. Kaga shi a abin da ya daidai ne ke. Abin nan da ake cewa mai dokar barci kada ya yi gyangyaɗi. Saboda hakan ga annabi Adam duk da mantuwa ya ci wannan itaciya ya yi laifi. Saboda annabi ne. Amma kai in kai da mantuwa ba ka yi laifi ba yanzu kai, domin annabi ya roƙa ma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ce rabbana ya Ubangiji la tu'akhidna, al'umma ta kada ka kama mu in nasina, in muka yi da mantuwa, yana nufin mu ba shi ba. Aw akhtana, ko kuma al'umma ta sai muka yi da kuskure, Allah kada ka kama mu. Allah ya ce na yi ma alƙawari al'umma ka duk abin da sun kai da mantuwa na kawar da kai na yayi, wanda suka yi kan kuskure na kawar da kai na yayi. To annabi ya roƙa. Saboda haka ashe mu an roƙa muna an yafe mana, amma irin matsayi na annabi Adam ya ce ya mance umarnin da aka bashi na hani, to ya muna. Saboda haka punishment ɗin shi ita da kai da matarka daga gidan aljanna ku fita. To da ya faɗi waɗannan kalmomi ko jimloli ko addu'a, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tuba. Innahu huwa tawwabu ala ibadihi, lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba ga bayansa, rahimun bi, arrahimu bi, mai tausayi da jinƙai gare su. Allah ka tausaya mana. Kulna.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To Allah ya ce qulna li Adam wa Hawwa, muka ce ma annabi Adam da Hawwa wa zurriyyatihima, da su da zuri'arsu da a cikin tsatson su, ihbitu minha an aljannati, ku sauka ƙasa daga barin aljanna, ku bar ta ku fita, sauka ƙasa cikin duniya. Wannan ya nuna aljanna tana sama. Jami'an gaba ɗai, karrarahu, Allah ya maimaita wannan da ya adufa alai, domin ya adafi a kan shi. Fa imma nan fihi idgamun nun, nunu in, an gane ko? Asali fa in ma akwai nunun wuri nu'ara, sai aka shigar da nu'ara ɗin cikin mim sai zama fa imma, tunda an shigar da nu'ara ciki sai aka yi shadda ga mimun. Fa imma in ashardiya ce a ciki, ima aka shigar da ita cikin harafin ma az-za'ida, wanda ma din wato za'ida ce, ƙari ce. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan har shiriya ta zo muku daga gare ni, kenan yanzu kun shiga gidan da za a ce a yi a bari, tunda kun kasa cin jarabawa, jarabawa hani kawai, ku ci komi amma ga hani guda sai kuka saba da mantuwa. To yanzu za ku je gidan a yi a bari, a yi a bari, kar ka yi, aikata. Shi ne idan tsari wanda shi ne shirya ya zo muku daga gare ni, in wannan tsarin ya zo daga Allah, in ji Allah, kitabun wa rasulun, littafi da manzo zai zo muku, to in sun zo, man tabi a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, in ji Allah, fa amana bi, yayi imani da ni, wa amila bi ta'ati, yayi aiki cikin min da'a, wala khawfun alayhim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna fil akhirah, babu baƙin ciki tare da su a gidan lahira, bi an yadkhulul jannata, domin aljanna za su shiga. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Wannan aya ta yi daidai da wanda a cikin suratul Taha aya ta 123. Allah ya ce qala habita minha jami'a ba'dukum.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
A suratul Taha, qala ihbita minha jami'a, Allah ya ce ku sauka ƙasa daga barin aljanna jami'an gabaki ɗayan ku, ku da zuri'arku da ke cikin tsatson ku, ba'dukum li ba'din aduwwun, sashen zuri'arku zai yi ƙiyayya da sashe. Fa in ma ya atiyannakum minni hudan, idan wata shari'a daga gare ni ta zo muku da cewa ayi a bari, ayi ko a bari, fa man ittaba hudaya, duk wanda ya bi wannan shari'ar tawa ko ya nemi bin wannan shari'ar tawa, fala ya dhillu, ba zai bata ba, wala yashqa, kuma ba zai rasa arzikin gidan lahira ba. Domin shaƙi shi ne wanda ya rasa arzikin gidan lahira. Duk abin da ka samu na arziki nan, to in ka rasa arzikin lahira ka zama shaƙi. Wallahi dan Abbas ya ce fala ya dillu fi duniya, nan duniya ba zai bace daga hanya ta sunna ba, da hanyar shari'a, ya bi ta shirka da bid'a ba, wala ya dillu fil akhirah, kuma ba zai bace ba a lahira. Yasa aka ce ba zai bace ba a lahira? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi dan aljanna yana saurin gane gidan shi na aljanna fiye da yadda ya gane ɗa ne a nan duniya dan da ya haifa. Haka wala yadillu fil akhirah, dan aljanna bai bace hanyar zuwa gida ne a lahira. Kamin a gwada ya ma gane gida ne, kamar yadda kake gane ɗan da ka haifa in ka gan shi. Bayan wannan, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya cira ta zuwa ga magana ga banu Isra'il, ya ce ya bani Isra'ila.
والذين كفروا وكذبوا.
Ga wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wallazina kafaru, amma waɗanda suka yi kafirci, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyin kutubana, littattafan mu kenan. Ulaika ashabun nar, sune abokan wuta, hum ta'kidi ne su, fiha a cikin ta, khaliduna, ana kaddara musu dawama, makifuna abadan, za su dawama cikin ta har abada, la yafununa, rayuwarsu ba ta karewa, wala yukhrajuna, kuma ba a hidda su daga cikin azaba. Allah ka kare. Akan wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba 185. Bala ce amma ahlun nari alladhina hum ahluha, amma su ƴan wuta waɗanda an ka kaddara musu, aka kaddara musu su ne ƴan wuta, wala yamutu na fiha, in sun shiga ciki ba a kashe su a karɓi su, wala ya hayya, kuma ba a bari su rayuwar jin daɗi, rayuwa ce ba mutuwa, amma kuma rayuwar ba daɗi. Walakin a kawamun, sai dai akwai waɗanda za su yi zaman hursuna cikin wuta, a kawamu, waɗansu mutane masu daraja, amma sun ɗan taɓa Allah, sun ɗan yi ba daidai ba, asabatuhumun naru, za a ɗan sa wuta ta taɓe su, wani zai kwana guda, wani zai yi sati, wani zai yi wata, amma irin kwana guda na lahira. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana. Akwai waɗanda in an gama ƙone zunubansu a gidan wuta, za a hidda su, a wanke su, a sa su gidan aljanna. Amma a haka ɗan aljanna suna cutuwa da ƙarnin hayaƙinsu suke ji daga gare su. Daga baya Allah madaukakin sarki zai yaye wa. Shi kaga kaka yi wata ka fara shiga wuta kamin ka shiga aljanna. Kawai matar ka ce ta zo ya ce ya wani shi ta zo tana wayan hayaƙi, ta zo kusa da kai, akwai daɗi? Ba daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin aqwamun asabatuhum an-nar bi khalayahu, a ƙona su gidan wuta ko an ƙona su saboda zunubansu da kurakuransu, fa amatatuhum imatatan, wannan azabtarwar tunda ana nufin da su daga wuta, za a ɗan karɓi su na ɗan lokaci, a kashe su, hatta ila saru a fahman, har sai sun zama wato baƙi irin kamar gawai.
An karɓi rasu kenan. To azina bishafa'a, sai Allah ya yi izini na a cece su. Kuma Allah shi ke ba wasu dama su yi ceto, ba kai ne za ka tambayi Allah ceto ba. Domin ceto a wurin Allah yana da sharuɗa. Na farko, ba wanda ya isa yi magana ya ce Allah yana son ka ban ceto, sai in shi Allah da ya ga dama ya ce wani zan baka ceto. Ɗaya. Sharaɗi na biyu, Allah ba zai karrama kai baka ceton wasu ba ko wani sai idan kai ka tsallake kana aljanna. In baka tsallake ba, to kuma za ka ce ta kai ma kana wuta. Sharaɗi na uku, sai ya zama wanda za ka ce ɗin Allah ne zai faɗa maka zan baka ceton wani, ba kai za ka ce Allah yana son ka ban ceton wani da wani da wani. Na huɗu, sai ya zama cewa sharaɗi ne shi wanda za a baka ceto ne to ya mutu da imani, domin duk wanda ya mutu babu imani ne da ƙwayar zarra cikin zuciya ta zai dawo ya wuta. Saboda mu guji shirka, mu tsarci Allah, mu guji shirka. In dai ka mutu da imani, ko bayan shekara dubu nawa ne, miliyan nawa ne, shi ne za a cire ka sa aljanna. Amma ka mutu kana mushriki, an samu matsala. Shi ma wannan sharadi ne. Haka abu yake tafiya. Allah ka kare jikunkunan mu daga ɗanɗana wuta. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba ya ce:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To, Malam Abubakar Gumi ya ce, thumma khassasa nida, kuma Allah ya keɓance kira libani Isra'ila ga kuma banu Isra'il. Kalmar Isra'il kalmomi ne guda biyu aka haɗe, kuma larabci ba ne. Luga ce Ibraniya, yaren su Annabi Ibrahim, Ibraniyanci. Kalmomi ne biyu, Isra yana nufin abu, Ilu da larabci yana ba da ma'anar Allah. Isra abu, Ilu Allah, ma'ana Isra'ilu Abdullahi. Shi ne Isra'il. Wane ne Isra'ilu? Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ne wa? Shi ne Isra'il. Duk lokacin da aka ce ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan bawan Allah. Ina da ku fahimta. Ya ku ƴaƴan bawan Allah. A maka magana a ce kai ɗan ɗan bawan Allah, a gidan baban ka. Amma an ka ce kai ɗan ɗan mutumin banza. Bawan Allah. Allah yana kiran su ne bi lutfin, tare da tausayi ne, su tuna matsayin waye mahaifinsu, ina suka fito, sun fito ba daga gidan banza ba. Amma a ce ma ɗan malam, ba ɗan malam. Ma'ana kenan kaka ƙi halin malam. Wani malami ya ce ka ana ce ma ɗan malam, to ba kai karatu ba, da kai karatu ba a ce ma ɗan malam, sai a ce za ka malam kai ma. Wala kakka yi da zama ɗan malam, sai dai malam. Allah ya kira su ne ya ce ya ku ‘ya'yan bawan Allah, bi annahum a'lamun nas, domin a lokacin su suka yi kowa ilimi, zalika lokaci a zamanin su. Sun yi kowa ilimi. Allah ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan bawan Allah. Ina jin mana ko kamar wannan aya za mu yi ta saboda lokaci ne ke ta dubi bayan tafsirin ta na cikin azan kuma akwai sharhi tare da ita. Haka abin da muka yi Allah shi ba mu da su da shi. Assalamu
وعليكم السلام.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.
Haka ne tafsirin na wannan rana ya kamata sai da saƙonni. Kuma lokacin da malam yake gabatar da wannan tafsiri, akwai shugaban gudanarwa na ƙungiyar jama'a da ta da kan suna ta jihar Zamfara, Alhaji Yusuf Adamu Binawa, da daraktan ya agaji Alhaji Awwal Awwal, suka samu shigowa wannan zamani na tafsirin da malam aka gabatarwa. Muna yi musu barka da zuwa. Akwai kimanin kwana 1 ko 2 da suka gabata bayani da malam zai gabata da yan uwa da su ga ibada ta itikafi dangane da itikafi, abin da ya kamata mu itikafi ya nisanta, da abin da ya kamata ya nisanta, da irin abubuwan da za su inganta shi kuma abubuwan da su kawo mai cikas. Allah ya gabatar da wannan takaitaccen bayani da amfani ɗan uwa da su yi wannan ibada.
Daga kwanaki ko farkon kwana 10 na ƙarshen wannan wata na Ramadan.
To alhamdulillah, idan aka ce al'itikaf ko kuma kafin nan ibadar itikafi ta kasance musanya ce mugunyar ɗabi'a da jahiliya suke yi da mushrikai. Mutum zai alwashi ya keɓe kai ne, alwashin kuma zai yi shiga gunki, ya keɓance kai ne da nufin ba zai yi kaza ba ko ba zai sake aikata kaza ba har tsawon lokaci kaza. To da musulunci ya zo sai ya musanya da cewa ya halatta ibada ce mai zaman kanta ka keɓe kanka, ka ɗan ƙaurace ma duniya da abin da a cikinta, sai ya zama cewa ka koma ma Allah tsintsa, kana wata ganawa ta musamman tsakanin ka da shi. Don haka itikafi yana daga cikin ayyukan nafila na alkhairi, kuma abin da ake nufi da shi shine al'ukufu. Mutum ya samu wani wuri ya zauna ya keɓance kai ne domin ko da niyyar ibada ta musamman zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya lazimci kusantar Allah a cikin wannan itikafin nashi. Da yawa daga cikin malamai sun ce ana iya itikafi ko ba da azumi ba, amma da irin su Imam Malik sun tafi akan cewa ba a yin itikafi sai da azumi gabaki. Don haka ana iya yi ko ba cikin Ramadana ba, amma baya zama itikafi sai ka haɗa shi da yin azumi. Sun kafa hujja da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa antum akifuna fil masajid, kuna yin itikafi a cikin masallatai, kuma ya kawo wannan ne a daidai sanda yake magana kan azumin Ramadana a cikin suratul Baqara. Don haka shi itikafi kuma ba a yi ne ka ce yau zan yi, gobe in hito in yi harkoki na, jibi in koma. A sai dai ka yi shi kwanaki jere, yana fara daga kwana 1, kwana 2, wasu malamai suka ce ma ba a so ya wuce kwana 10. Tsanani kenan itikafi ba a so ya wuce kwana 10. Sannan shi itikafi dole sai a masallacin da in dai ya hada da ranar Juma'a, sai masallacin da kasancewa da Juma'a ne. Sai fa in kwanakin da ka ɗiba za ka yi shi ba su hada da ranar Juma'a ba, to ko da cikin masallacin anguwa na kamsu salawat za ka yi itikafi. Amma domin in ya hada da ranar Juma'a, to yana yiwuwa hitowa ka ji masallacin Juma'a ya zama sanadin bata maka wannan ibada ta itikafi. Sannan bayan wannan malamai suka ce kuma ƙarancin wato abin da aka fi so musamman a fiqhun Malikiya ga itikafi shine kwana 10, ko kuma shine mafi yawan abin da ba a so ka wuce kwana 10. Duk wanda ya alwashi na cewa zai yi itikafi ya bauta wa Allah ya keɓe tsakanin shi da ubangijinsa, ko da na kwana 1 ne ko fiye da haka, to ya zama alwashi ne da sai ya cika. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwashi akan zai ma Allah da'a, to ya masa da'a. Wanda ya alwashi akan zai sabi Allah, to kada ya saba mashi. Kuma wannan alwashin walwalalle ne. Haka nan tunda an ce sai da azumi, wanda ya ci abinci da gangan a lokacin da yake itikafi, to shikenan itikafin sama ya tabu ya rushe, zai dawo da shi farko. An gane ko? Haka nan wanda ya yi jima'i yana itikafi, ko da rana ko bayan an sha ruwa, misali a ce cikin Ramadana yake kwanaki 10 ƙarshe ɗin nan, da rana ne kaga ya taɓa azumin shi, ko bayan an sha ruwa ne, domin daga cikin sharuɗan itikafi zaka kaurace ma iyali. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kar ku ji daɗi da matanku alhali kuna itikafi a cikin masallatai. Amma ba laihi matanka su kawo maka ziyara a wajen itikafi, amma duk wani abu na jin daɗi, runguma ko wani abu ba zai shiga tsakaninka da su ba. To haka nan kuma wato idan ainihin mai itikafi bai da lafiya, yana iya hita ya je gida domin ya nemi lafiyarsa. In ko yanzu zamani ne da zai iya kiran likita wanda zai iya zuwa ya bashi magani ya masa allurai, to ba sai ya ta gida ba, ya ci gaba da itikafinsa. Amma ko da ya je gida, to da ya samu sauƙi, to sai ya yi bina'i, ya ɗora itikafinsa daga bakin kwanan da ya dawo. To haka nan kuma mai itikafi kila mace ce, sai al'ada ta zo mata, to za ta ainihin fita daga masallaci.
Amma za ta tsare alfarmar itikafi din, ma'ana duk abin da mai itikafi aka ce ba zai ba, za ta yi ba. Haka nan mara lafiyar da aka ce zai iya zuwa gida don neman magani, shi ma zai tsare alfarma ta itikafi. In bai tsare ba, to itikafin ya rushe, sai dai ya sake shi sabo. Wannan abin da yake nunawa, yana nuna mana cewa lalle wannan ibada tana da dokoki da ƙa'idoji. To idan mai haila ce, sai tsarkin ta ya zo, sai ta je ta dora. Idan mara lafiya ne ya samu lafiya, sai ya je ya dora daga inda ya tsaya, ya koma masallaci. Sannan mai itikafi yana da damar daga can ya riƙa ba da umarni yadda za a tafiyar mai da kasuwanci ne. Yana iya ba da umarni a sayan mai da wata kadara tashi, amma shi ba zai fito ba ya zo ya yi kasuwancin ko ya ba da umarni a sayan mai da wani abu ko ya sayar da wani abu bayan ya fito, ba zai yi wannan ba. Sannan bayan wannan, mai itikafi ba a so ya je halarci jana'iza ba in dai ba masallacin aka zo da ita ba. Ba a so ya je ganin mara lafiya ba in dai ba mara lafiyar ne aka zo da shi masallaci ba. Duka yana cikin abin da ake so mai itikafi ya kiyaye. Ana so a shiga itikafi kamin faɗuwar rana, kamar in kana son ka shiga yau, to kamin rana ta faɗi da yammacin na yanzu sai ka je ka shiga. Sannan an so wanda zai itikafi cikin kwanaki 10 ƙarshen nan ya sadar da shi da ranar Idi, sai zama zai fita da asuba, daga nan ya wuce musallar Idi, ya fita daga itikafin shi kenan, daga nan sai ya fito gida. A sai mun iya, ina fata an fahimta, tun da bayani ne ba a kire shi. An fahimci bayani na ko? Sannan kuma kamar yadda muka ce, bai halartar jana'iza, bai zuwa ganin mara lafiya, bai zuwa yayi kasuwanci. To sannan babu wani sharadi ga itikafi. Kawai mutum zai shiga sai ya sa sharadi cewa na yi sharadi ga itikafin nawa, in na fara sai rashin lafiya ta zo mini, to zan dakatar saboda rashin lafiya. Kan ma ka yi wannan fata, kar ka kawo wannan sharadi. In dai ya zo, to shari'a ta ce ga yadda za ka yi. Sannan bayan wannan, mai itikafi ana iya ɗaura mai aure, amma ba zai halarci ɗaura auren ba. Mai itikafi yana iya ba wani aure, ya ɗaura ma wani aure, amma ba zai bar masallaci ba inda yake itikafi ba, duk ba zai yi wannan ba. To sannan kuma bayan wannan, a duka sauran bayanan dai, mai itikafi a zamanance yanzu abubuwan da ba a so ya yi shi ne, ya kamata mai itikafi ya hakura da waya, sai dai wanda kawai kila ta zama dole ko a kira shi ya kira, balantana ya ɗauki waya yana buɗe Facebook ko TikTok ko wani abu, duk zai bata mai itikafi. Ya cikin abin da ba a so itikafi ya yi. Sannan malamai suka ce, kaddara ma kana rubutun project, kai dan boko ne, sai ka shiga itikafi. To kar kai amfani da itikafin ka ce da dare kawai ka kama rubutun project ɗinka. Malamai suka ce kai ko da Qur'ani kake rubutawa, wanda ake cewa mutum ya rubuta Qur'ani da hannu ne, to ba a so ba ka yi amfani da kwanakin itikafi ka ci gaba da rubuta, bari sai ka gama. Abinda ake so ka lazumta karatun Qur'ani, istighfari, salatin annabi, hailala, yawan nafilfili, wa tabattal ilayhi tabtila. Wannan shine abin da aka buƙata. Kenan wanda ka yi itikafi, ko ya ce ma ya kamo rediyo ko ya buɗe Facebook, YouTube wajen ya ga tafsiran nan da ake yi, in dai shiga itikafi ba shari'a ba ta lazumta mashi wannan ba, ya ƙyale wannan gaba ɗaya, kawai shi ya lazumci karatun Qur'ani da wasu ibadu ya yi. Wannan a taƙaice kenan, wallahu ta'ala.